Kasance da tashar Fatima Ibrahim Garba Ɗanbarna Hausa TV. Ku danna subscribe, ku kuma danna ƙararrawa domin samun zafafan shirye-shirye daga zarar mun ɗora.
Ta fahimci ya kau da maganar ne, don haka ta ɗan yi shiru, daga bisani ta ce, "Zan yi aiki a asibitin nan da suka matsa min da roƙo. Na yanke shawarar zan zauna da su ɗin kafin Allah ya kawo yadda za a yi. Wallahi idan na je asibitin sai na ji na ƙara imani. Wato matsalolin mata suna da yawa. Ina so idan ma asibitin za a gina, mu je karkararmu a gina a can su amfana da karatuna." Irfan ya jinjina kai, "Wannan ma shawara ce. Ihsan, ba mata ne kaɗai suke cikin wani hali akan larura ba, har da mazan. Kawai don dai kun cika son kanku ne da yawa." Ihsan ta yi dariya ta miƙe ta yi kicin. Komai ya yi farko zai yi ƙarshe. A yau Ihsan ta kammala dogon karatun da ta ɗauko mai tsananin wahala. Su Umma ne suka kewaye ta a cikin mutane, kowa murna yake yi mata. A yau ɗin aka zaɓe su har da ita a ciki, aka ba su award na girmamawa akan ƙwazonsu. Ihsan ta ɗauki award tana farin ciki. Hawaye na sauka daga idanunta ta ce, "Na sadaukar da wannan karramawa ta ga mutane biyu masu muhimmanci a cikin rayuwata. Na sadaukar wa Yaya Suleiman da Yaya Irfan." Duk da bata ga Irfan a wurin ba, sai leƙe take yi, amma babu shi. Sai jin mutum ta yi a bayanta yana tafa mata. Tana juyowa ta dube shi sai ta fashe da kuka. Shi kuwa tsabar farin ciki ya kasa magana, sai tafi kawai da yake yi mata. Duk a cikin su Ihsan ta fi kowace yarinya ƙwazo. Da ƙyar ya lallashe ta ta daina kukan. Mutuwar Suleiman ya dawo mata sabo. Ya sha gaya mata wannan ranar tana tafe. Ashe da gaske yake yi. Bata taɓa zaton za ta iya kai labari ba. Sai gashi ta kai har ta wuce. Ta yi zaton ƙwaƙwalwarta ba za ta iya yin abin arziki ba. Ashe ita ce ma wacce ta fi duk uban ɗaliban. Kai tsaye gidan Umma suka wuce, a nan suka ga abin mamaki. Zahra da Sadiq da Irfan sun haɗa mata 'yar ƙwarya-ƙwaryar walima a cikin gidan. Farin ciki ya yi mata yawan da ta kasa rufe bakinta. Hatta Baba Sani sai da ya bayyana a cikinsu. Ihsan ta yi kuka har ta ji babu daɗi. A gajiye suka dawo gida, kowannensu ya nufi ɓangarensa. Ihsan ta yi wanka ta shafa jikinta da humra kamar yadda ta saba. Ta nufo ɗakinsa hannunta ɗauke da kofin shayi. Yana kwance a kan gado kamar mai barci. "Ka gaji ko? Ga tea." A natse ya tashi ya karɓa yana kurɓa a hankali. Bayan sun natsa ne ya jawo ta jikinsa sosai ya ce, "Congratulations dear. Na sauke wani nauyi mai girman gaske wanda na ɗauka shekaru masu yawa. Sai yau Allah ya bani ikon saukewa. A yanzu ni ma zan iya yin komai tunda na cika alƙawarina." Ta kasa magana sai ajiyar zuciya. Ana zagin maza, ita kuwa ta yi dacen mijin aure. Mijinta ɗan aljanna ne. A natse yake sarrafa ta cikin wata siga mai wahalar fasaltuwa. Jinsu suka yi a wata duniya, ya dinga bin ko'ina a jikinta. Hakan ya sa ta ƙara narke masa. A wannan lokacin ta ji wani irin azaba irin wanda bata taɓa ji ba. Girgiza kai kawai take yi. Ta ci alwashin ko mutuwa za ta yi ba za ta taɓa yi masa raki ba. A irin wannan rana mai matuƙar muhimmanci Irfan ya karɓi ajiyarsa. A irin ranar shi da kansa ya zama cikakken mutum. A irin lokacin nan ya fanshe duk wata gajiyar da ya kwaso. Bayan ya samu nutsuwa, barci ya kwashe shi ba tare da ya iya duba ta ba. Ita ma ta kasa motsa ko da ɗan yatsanta. Hakan ya sa ta kwanta a haka. Cikin dare yana farkawa ya dasa daga inda ya tsaya. Tana jin sa, tana jin zafi har cikin ranta, amma ta kasa nuna masa wata alamar da za ta nuna masa ba za ta iya ba. Sai da ya kula kamar da gawa yake kwance kafin ya ankare da irin mummunar ta'asar da ya yi. Ya dinga girgiza ta shiru, babu shiri ya ɗauke ta ya yi waje da ita. Farfaɗowa ta yi ta ga ana yi mata ƙarin ruwa. Umma tana gefenta tana yi mata sannu. Umma ta jima tana mamakin abin da suka ji daga wurin likita. Wato tun tsawon shekarun nan Irfan bai taɓa karɓan haƙƙinsa a gun matarsa ba sai yanzu. Shi kuwa wani irin mutum ne? "Umma, zan sha ruwa." Ta katse wa Umma tunani da take yi. Da sauri ta bata ruwan ta sha. Umma ta ci gaba da jinyarta har ta ji sauƙi, don haka ta ɗauke ta ta dawo da ita gidanta akan sai ta sake warkewa. Umma ta dage tana baiwa Ihsan abubuwa na gyara da su farfesun 'yan shila. Ya ji lawashi.
Irfan duk ya ƙosa a dawo masa da matarsa, don haka ya je ya samu Abba ya yi ta kame-kame. Har Abba ya fahimce shi, ya sa Umma ta je ta ce mata ta fito su wuce gida. Tunda ta dawo ta ga yadda yake rawan jiki da ita, ta san akwai magana. Sai dai ko a fuska bai ga tsoronsa ba, sai ma kulawa da yake samu. Duk yadda ta so ta daure, cikin dare sai da jikinta ya dinga kirma. Cikin wata murya yake mata magana a daidai saitin kunnenta. Ki yi haƙuri, ranar na fita hayyacina ne. Kin san yadda kike kuwa? Kin gigita ni, kin sa na fita hayyacina. Kina da sauri ta juyo ta rufe bakinta da nasa saboda ba ta son kalaman da yake yi mata. A nan suka sake tsunduma wata duniyar. Wannan karon ba ta ji irin zafin da ta ji a ranar farko ba. Yana ta shiri tana kallonsa. Ina za ka je? Za ki raka ni ne? Ina? Taɗi zan je. Ta maƙala kafaɗa. Ni dai ba zan je ba. Kayan akwatinta ma ka tarkata ka kai wa su Umma, tunda bikin su Zara ya matso, sai kawai a haɗa da naka. Ya dube ta ido cikin ido ya ɗaga mata gira. Ok sarauniyata, duk yadda kika ce haka za a yi. Amma yanzu ki zo ki raka ni, idan muna dawowa zan siya maki kayan kwaɗayi. Da sauri ta tashi ta nufi ciki ta zaro gyalenta ta fito. Mu je to. A tare suka fita kamar sabbin ango da amarya. Kai tsaye gidan su Amira suka nufa. Tun daga nesa suka hango su ita da Shamsu suna kwasar dariya. Yana murmushi Ihsan ta waiwayo tana dubansa. Wai Shamsu, ko dai Amira yake so ne kuma? Kai baka da kishi ne? Hannunsa ya kai kan nata yana murzawa a hankali. Ina da kishi mana, amma akan matata. Ke baki da kishi ne kike raka mijinki taɗi? Ita ma murmushin ta yi ta ce, idan na ga za ka kauce hanya zan yi kishi mana. Amma hanyar da ka biyo dole in biyo ta in dai ina son ka da gaske. Kuma ni bana son ƙarya, kai kuma kana gaya min gaskiya. Daga ranar da na tayar da hankalina akan gaskiyar da kake gaya min, daga wannan ranar ƙarya za ta ci gaba da shiga tsakaninmu. Shikenan sai rashin zaman lafiya. Ya jinjina kai yana jinjina irin kaifin tunaninta. Gaba ɗaya sun sha jinin jikinsu ganin Irfan a lokacin da ba su taɓa zata ba. Duk suka ƙaraso wurinsa suna rawar baki. Ya dubi hannunta ya ga tana ɗaure da agogon nan. Ya ce, Amira, na zo in duba lafiyarki ne, zan dawo anjima da yamma. Bai jira cewarta ba ya ɗaga gilas ɗin motarsa suka bar wurin. Ihsan dai bata ce komai ba, kai tsaye gidan Umma suka wuce. Ya bar Ihsan ɗin a gidan shi ya fice. Suna shirya kayan akwatin Sadiq da za a kai. Ihsan ta dubi Umma ta ce, shi kuma yaya Irfan yaushe za a kai nasa kayan? Umma, na ƙosa a yi auren kowa ya huta. Umma ta harare ta ta ce, ke wace iriyar sokuwar yarinya ce? Namiji kike yi wa tayin aure? Zara ta ja tsaki ta ɗauki akwati ɗaya ta rufe tana cewa, Umma ki bar ta kawai, wannan Amirar yadda take da buɗaɗɗen idanu idan ta shigo ai kin kaɗe. Ihsan ta yi dariya ta ce, Allah Umma, ba tayin aure nake yi masa ba, kawai da soyayyar waje gara ta cikin gida. Umma ta miƙe ta ce, sai kuma ki yi, ku ƙarasa shirya kayan, bari in je in duba abbanku ko ya tashi. Umma tana fita Zara ta dirar mata tana ta masifa. Ihsan dai sai kallonta take yi. Bayan magariba Irfan ya dawo gidan su Amira kamar yadda ya yi alƙawari, sai dai yana zuwa ya ce ta bashi agogon nan. Babu musu ta ɗauka ta bashi. Ko kina so in baki kyauta ne? Ya tambaye ta, ta amsa da kai. Ya ce ok, zan dawo miki da shi insha Allahu. Bayan ya ɗauko Ihsan suna zaune a falo. Tana kwance a jikinsa shi kuma yana zaune yana duba cikin agogon. Ta ce, kamar wani abu yana damun ka. Ihsan ɗinsa kenan. Duk yadda ya so ya ɓoye damuwarsa, muddin suka haɗa idanu sai ta gane. Eh, ina so ki yi haƙuri in tafi ofis yanzu. Ta girgiza kai. A'a, ban yarda ba. Ok, tashi ki ɗauko min laptop ɗina. Nan ma ta maƙala kafaɗa, dole ya ƙyale ta. Cikin hukuncin Allah barci ya kwashe ta, ya yi ajiyar zuciya. Ya ɗaga waya ya kira ofis ɗinsu ya ce yana so a kama masa Shamsu. A ɗauke shi ya nuna gidan su Amira, ita ma a kamo masa ita. Cikin abin da bai wuce awa ɗaya ba har an kammala ayyukan da ya sa a yi. Bai samu shigowa ofis ɗin ba sai da safe ya ce Ihsan ta shirya su je. Abin da ya ƙara ɗaurewa Ihsan kai ganin Abba da Umma a cikin ofis ɗin. Ga wasu mutanen da bata san su ba, sai daga baya ta fahimci ashe iyayen Shamsu ne. Bayan sun natsa ya sa a fito da Shamsu da Amira. Dukkansu ido ya raina fata. Shamsu ya yi magana cikin fushi. Me na yi maka kake wulaƙanta ni?
Yaran aikina kake sawa suna kama ni kamar wani ɓarawo? Zan nemi transfer in bar maka wurin ka cinye idan za ka iya. Irfan ya murɗa fuska ya ce, "Inspector, ka ladabtar min da shi." Inspector ya fara dukan Shamsu. Abba ya ce, "Kada ka sake dukansa, Sani." Irfan ya dakatar da shi. A lokacin aka shigo da iyayen Amira, wanda Irfan da kansa ya nuna musu wurin zama. Sama-sama suka gaisa, idanunsu akan Amira. Abba ya dubi Irfan ya ce, "Me ke faruwa ne?" Shamsu ya yi caraf ya ce, "Wai dan ya gani tare da wannan budurwar tasa Amira, shikenan yasa aka kamo mu. A ganinsa ko cin amanarsa zan yi? Wallahi Abba, ba soyayya nake da ita ba." Mahaifin Shamsu ya dubi Irfan rai a ɓace ya ce, "Ka bani mamaki Irfan, wannan shine karo na biyu da kake sawa a wulaƙanta ɗan uwanka da kuka taso tun yarinta. A kan me? Saboda kawai ɗaukaka ta zo maka? Ko don ka ga iyayenka suna goyon bayanka? Ni ma a yanzu ina goyon bayan ɗana." Amira dai sai kuka kawai take yi. Da sun haɗa idanu da Ihsan sai ta watsa mata harara. Abba ya sake jinjina kai ya ce, "Alhaji Sale, ban ga abin tada hankali ba. Tun daga Irfan ga Shamsu a gabanmu, duk dalilin da zai sa Irfan ya ce mu zo nan ba ƙaramin dalili ba ne. Irfan, me ke faruwa?" Irfan ya yi shiru, daga bisani ya ɗago kai ya dubi Amira, ya dubi iyayenta, sannan ya buɗe baki ya ce, "Da farko na so in aure ki saboda irin soyayyar da kike nuna min. Duk a cikin zuciyata babu sha'awar ajiye mata biyu. Ina jin daɗin zama da Ihsan, don haka na yi alƙawarin ko zan aure ki ɗin, sai idan za ki mutunta matata ta gida. Tashin farko saboda na je wurin taro da Ihsan an haska mu a TV, kika kira ni kina zagar min mata, kina kushe halittarta, kina yi min magana da isa. Wawan namiji ne kaɗai a lokacin zai iya amincewa ya aure ki, domin tun ba a je ko ina ba kin nuna min ba za ki mutunta matata ba. Idan kika shigo za ki dinga kushe min halittarta ne kawai, kina haɗa min husuma. Tun a lokacin na janye maganar aurenki. Kin ci gaba da damuna da kiran waya da text. Ina amsa maki ne saboda bana son matata ita ma ta yi maki gori wataran. Don ban san me Allah ya ɓoye ba. Daga baya na yi tunanin yaudara ce abin da nake yi, don haka na same ki ni da kaina na gaya miki ki yi haƙuri ki nemi wani mijin, ni ba zan ƙara aure ba. Kika yi kuka, daga baya kika roƙe ni in dinga kula ki ko gaisawa ce muna yi har zuwa ki yi aure. Kika roƙe ni in dinga baki shawarwari a kan lamuranki. Duk na yarda. A lokacin da na fahimci kamar matata ba ta kishi na, na haɗa baki da ke domin ina so dole sai na ga kishin Ihsan. A karo na farko da na ga kishinta kenan ranar da ta ji muna waya muna musayar kalamai har ta fasa kofi. Na ji daɗin hakan, amma cikin ƙanƙanin lokaci ta kau da kishin nan. Ban sake gani ba har yau ɗin nan. Tunda na ga Shamsu yana bibiyar Amira yana kuma zuwa gidana, sai na kasa samun natsuwa. Hakan ya sa na ajiye agogona da gangan, wanda ba agogo ne da aka sani ba. Abba, agogon da aka kawo maka ɗin nan ne kai kuma ka bani. Abin da ba su sani ba, agogon yana naɗar min duk wata magana da suke yi. Abin tashin hankalin da na ji shine Shamsu yana ɗaukar Amira suna fita hotel-hotel. Shamsu yana son matata Ihsan kamar ya haukace. Duka wurin suka sa salati. Shamsu ya duƙar da kansa ƙasa. Amira ma ta sunkuyar da kai. Ihsan ta kalle shi tana tuna abubuwan da suka faru. Irfan ya ci gaba da cewa, ko da yake maganar son matata da yake yi na daɗe da sani tun ranar da halittarta ta bayyana. Shamsu ya kasa ɓoye halin da yake ciki har na yi masa gargaɗi. Ranar da na tabbatar kuwa shine a dalilin agogon nan. Shamsu ya sami Amira ya nuna mata yana so da ƙarfi da yaji ta san yadda za ta yi ta raba ni da Ihsan. Shi kuma zai san yadda zai yi ta mallake ni. Daga baya Amira ta nuna masa ita so take a kashe Ihsan, ya ce shi sam bai yarda ba, sai dai a kashe ni. Ita ma ta nuna bata yarda ba. Da haka suka tafi gidan boka wanda Shamsu ne ya kai Amira. Bayan Shamsu ya fita ya bar ta, ta nuna wa bokan nan ita so take a kashe mata Ihsan. Boka ya bata magani. A lokacin Amira ta fita ta bar jakarta, wanda nake ganin agogon yana ciki, domin kuwa na ji bayanan Shamsu yana roƙon bokan nan kada ya yi mata abin da ta ce, amma shi yana so a bashi maganin da zai kashe ni ba tare da kowa ya san hakan ba. Ina ganin sun yi ta yin maganin babu nasara ne. Ban sani ba sai ga yaron aikina ya zo mini yana gaya min Shamsu ya sa a tare ni a hanya a kashe ni saboda kawai ya mallaki matata Ihsan. Ya sake roƙona in daina fita babu 'yan sanda.
Hakan hatsari ne ga rayuwata. Abin mamaki, sai ga ƙawar Amira ita ma ta zo ta same ni tana roƙona in sa matakan tsaro sosai akan Ihsan, domin zuciyar Amira ya bushe akan sai ta ga bayanta saboda kawai tana so ta mallake ni. Kun ji abin da ya faru. Amira, kina murna ina gaya maki kalamai a gaban matata ko? To Ihsan ta fi kowa fahimta ta. Abin da ya sa baki ishe ta kallo ba, ta riga ta karanci abin da ke cikin zuciyata da fuskata. Ta gane ba abin da ke zuciyata nake fitar miki ba. Kuma agogo na kawo maki ne saboda in sami abubuwan da nake da buƙata, kuma na samu. Zan ladabtar da ku daga ke har abokin shashancin naki. Da ƙarshe in maka ku kotu. Ko na yafe maku, hukuma ba za ta yafe maku ba. Wuri ya rikice da salati da koke-koke. Alhaji Sale ya dubi ɗansa cike da ɓacin rai ya ce, "Amma ka ji kunya Shamsu. Duk abin da Irfan ya yi maka ba zan ce don me ba. Allah ya shirye ka idan mai shiryuwa ne." Abba ya ɗago duk ya jiƙe saboda tashin hankali. Duk yadda ya so ya furta wani abu ya kasa, sai ma iyayen Amira da suke yi mata Allah ya isa da yarensu. Abba ya tashi ya dubi Umma ya ce, "Tashi mu je." Duk suka watse, Ihsan ta dube su sosai ta ce, "Kai idan banda ƙaramin ƙwaƙwalwa gare ka, ta yaya za ka iya mallaka ta? Wallahi da ka ci nasarar kashe Irfan, da da hannun nan nawa zan kashe dukkan zuri'ar. Ke kuma kina zaton ni shashasha ce ko? Dama irin wannan ranar nake jira. Ihsan da Irfan su kaɗai suka dace da juna, babu na ukunsu. Kina ƴa mace mai tarin daraja kika zaɓi hanyar banza." Irfan ya dawo ya jawo ta sosai jikinsa ya manna mata tsumba. Sannan ya ce a tafi da su ɗakin amsa tambayoyi don yana da buƙatar su maimaita irin laifukan da suka yi da bakinsu. Shamsu ya girgiza kai. "A'a Irfan, ba sai ka kai ni wannan ɗakin ba, zan faɗa komai." Irfan ya yi murmushi ya sa aka fice da su, ya jawo matarsa suka wuce gida. Cikin hukuncin Allah aka sha bikin Sadiq da Hafsat, ita kuma Zara da angonta Ahmad. An sha biki na girma, Ihsan ta zama tauraruwa a wurin. Ihsan ta ci gaba da zuwa aikinta cikin nasara. Albashinta na farko ta je ta yi wa Abba da Umma da Irfan siyayya. Albashi na biyu ta yi wa Sadiq da Irfan da Zara. Sun yi matuƙar jin daɗi, sun sa mata albarka. Haka ta ci gaba da ayyukanta tana taimakon mata. A ɓangare guda kuma tana kula da mijinta fiye da da. Su Shamsu kuwa tuni an yanke musu hukunci mai tsauri a gidan yari, wanda fitowarsu sai Allah. Yau suka zaɓa a matsayin ranar da za su kai wa garin Saulawa ziyara da kuma duba filin da Baba Sani ya gaya wa Irfan akan idan yana so sai ya siya ɗin su yi asibitin. Suna isowa aka yi masu ca, Innayo duk ta zama abar tausayi. Sun je sun samu ba ta da lafiya, don haka Ihsan ta dube ta, ta aika aka siyo mata wasu magunguna ta ce ta fara amfani da su. Nan da kwana 2 za ta aika a ɗauko ta a kai ta asibitin su. Innayo ta yi kuka, ta yi kuka, ta kama ƙafafun Ihsan tana roƙon ta gafara. Ihsan da ta ji hawaye ya cika mata idanu, ta kama Innayo da dukkan dattin jikinta ta rungume ta tana hawaye. "Baki yi min komai ba, idan ma kin yi min na yafe maki Innayo. Allah ya ji ƙan Yaya Suleiman." Irfan ya girgiza kai ya amsa da amin. Kayan abinci Irfan ya saya musu sosai. Daga nan suka wuce gidan Marka, ita lalacewar da ta yi ma abin ba a magana, gidan ya ƙarashe rushewa. A wani lungu take kwana, da ƙyar ta gane Ihsan, ga kyau da ta yi, ga cika, ga shigar manya. Sannan ita kanta Markan tana fama da matsalar ido, ba sosai take gani ba. Ihsan ta dubi mijinta ta ce, "Zan sa a ɗauko ta ita ma, Sadiq zai duba idanunta sai mu ga abin da za mu iya yi." Irfan ya ce, "Duk yadda kika ce haka za a yi." Bayan sun koma gida da kwana 2, Ihsan ta sa aka kwaso su Innayo da Marka aka wuce da su asibiti. Ita take kula da Innayo, Sadiq kuma yake kula da Marka. Yau suna zaune Irfan yana duba wasu takardu, ya dube ta tana sanye da riga da wando. Ba su kama jikinta ba, amma sun fiddo yarintarta. Ya ce, "Na sa a gina wa Baba Marka gida mai kyau sosai na zamani a cikin gidanku da ya rushe. Bai kamata a bar wurin haka ba. Sai kuma gidan Baba Sani, nan ma na sa a buge gidan a yi na zamani. Zan buɗe wa Baba Sani gidan gona nasa na kansa, tunda kin ga yanzu baya aikin gadin. Ya koma kulawa Abba da gidan gonansa ta can. Amma me kika gani?" Ihsan ta dawo kusa da shi ta yi tagumi, "Sannu da ƙoƙari, sai dai ka san albashina da duk irin kuɗin da kake bani suna nan shaƙe a account ɗina.
Ka bar min gina gidan su Suleiman don Allah, sai ka yi sauran. Bai yi mata musu ba don ya fahimci dalilinta na son yin hakan, ya ce mata, "Kayan akwatunan nan na ga baki taɓa amfani da su ba, bayan na gaya maki na baki kyautar su. Allah zan taɓa, ina son in samu lokaci ne in ɗibi wasu in kai ɗinki." Ya dube ta sosai yadda ta yi wani irin haske, ya ce, "Zo ki ji." Ta matso ya shafi cikinta. "Wata nawa ne yanzu?" Ta sa tafukan hannunta ta rufe fuskar tana dariya. "Kin yi zaton za ki yi min wayo ne? Duk wani motsinki ina kula da shi. Gaya min watannin ko yanzu in yi maganinki." Sai ta ɗan turo baki sannan ta ce, "Wata 3 ne fa." Farin ciki ya tsarga masa, "Zan baki tukwici mai girma kuwa." Ya dinga sumbatar ta tun tana kaucewa tana dariya har ta sakar masa jikin yayi yadda yake so da ita. Cak ya ɗauke ta yayi cikin ɗaki. Abubuwansu gwanin ban sha'awa. Kullum Ihsan sake shiga zuciyar mijinta take yi. Har Allah ya sauke ta lafiya, ɗa namiji ta samu, kai tsaye aka sa masa suna Suleiman. Ihsan ta yi kuka ranar ta sake yi wa Suleiman addu'a. Ta hana a ɓoye sunan, kai tsaye ake kiransa da Suleiman. Ita kuma takan ce masa Yaya Suleiman. Tuni an kammala gina gidajen wanda suka fita daban a cikin garin na Saulawa. Innayo ta warke ras, rayuwarsu ta sauya. Haka Baba Marka kullum ta ga Ihsan sai ta sake roƙonta afuwa. Takan ce babu komai. Bayan wasu shekaru rayuwar ta sake bunƙasa, arzikinsu ya ninku. Suleiman ya yi wayo ga surutu. Zara ma ta haifi ɗa namiji, Sadiq ma haka. Rayuwarsu da 'ya'yansu abin sai san barka. Alhamdulillah.